Muna mai tabbatar ma wannan tsari da aka ɗauko a tsarin jam'iyyar masu kayan gwari tsari ne na ban dariya. 'Yan aƙida ku ci gaba, an ce ku je ku ci gaba da riƙe aƙidar ku kenan, amma gwamnati sai ɗan gata. Domin Mustapha nan ba abin da ya tsarin Kwankwasiya. Wai sai ka ji mutum ai babansa ya taimaki, ai shi yayi gwamna. To da kai gwamna, su wa'yancan ƴaƴansu da ƴaƴan gwamnonin da suka yanzu ɗan gidan Ganduje irin su Abba Ganduje, duk inda muka yi a kamfen ɗin Ganduje Gawuna da ko lokacin Ganduje da shi muka yi motar maɗe da su. Kuma yanzu dan sun zo sun yi sha'anin siyasa ko an taimake siyasa ya zo a challenge ɗin su. Shi Mustapha a zo a gaya mana tun da aka fara siyasa me wacce gudunmawa ya yi a siyasa, me wacce gudunmawa ya ba a tsarin siyasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Jaje na zo ne wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan tsarin Kwankwasiya wanda suka daɗe suna wahala akan tsarin Kwankwasiya, wanda suke cewa su 'yan aƙida ne. Yau an bar maganar aƙida. Lokacin da Sule Lamido ya fito da ɗansa takara, mutanen nan suka yi ca a kai, ai siyasa ba gado ba ce ba. Lokacin da Yariman Bakura ya tsaye da ɗansa haka aka yi. Lokacin da Nasir El-Rufa'i ya tsaye da ɗansa takara haka 'yan Kwankwasiyan nan suka dinga ihu da mitar cewa siyasa ba gado ba ce. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, 'ya'yansa da suka shiga a harkar siyasa aka yi mai ca aka dinga maganganu cewa siyasa ba gado ba ce ba. Yau da yake ramin ƙarya aka ce ƙurarre ne, ba a kai ga ko'ina ba sai ga Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso mun hango sunansa a ƙunshin kwamishinonin jihar Kano.
Amma wasu na ganin idan har ya cancanta ba aibu ba ne dan an bashi wani matsayi a wannan gwamnati.
A'a, maganar cancanta wanda suka taimaki tsarin Kwankwasiya, shi sa nake tausayawa Yusuf Imam Ogan Boye. Matashi ne, ɗan kasuwa mai kuɗi wanda ya taimaki tsarin Kwankwasiya. Saboda kishinsa da tsarin Abba ya faɗi wata magana wadda bata kai ta kwamishinan ƙasa da safiyo ba, aka ce an dakatar da shi a kujerarsa. Wanda kwanakin baya muka dinga shiga gidajen rediyo da 'yan Kwankwasiya da mu 'yan jam'iyyar APC muka dinga neman makoma cewa ya kamata ma a yi mai kwamishina. Yau Ogan Boyen nan shi ya kamata a ce an taimaka an yi mai kwamishina, amma sai muga sunan Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a tsarin kwamishinoni. Shi kansa wancan kwamishinan da ya katobara sai muga cewa an dawo da shi majalisa, amma irin su Ogan Boye saboda su da kuɗin suke harkar su 'yan aƙida ne, a yasa aka wofantar da su. To yasa muke ga Ogan Boye, billahi azim in ni ne shi Ogan Boye, kamar inda nake faɗa, ka fice daga tsarin Kwankwasiya ka da gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, ka zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi a zo a gina jam'iyyar APC mu mai albarka a ciyar da al'umma gaba. Amma Allah tsarin Kwankwasiya ba irin naku ba ne.
To amma tunda an ce ita siyasa kasuwar buƙata ce, me ya laifi dan an rama kuna aniyar ta duba da shi madugun irin ƙoƙarin da ya yi don ganin cewa wannan gwamnati ta kafu?
To ai ni ban yi challenge ba, ni abun kunyar da na gani cewa to a baya duk 'ya'yan gwamnoni da 'ya'yan majalisu da su 'ya'yan suke shiga sha'anin siyasa, 'yan Kwankwasiya da shi kansa madugun suke magana akan family ba za su shiga harkar siyasa ba. Shi Mustapha ba familin sa ba ne ba kenan. Kuma shi Abba ina jan hankalin sa kai karatun tanis, wannan fa alama ce ta ɗaya zaka yi. Yanda aka cuso ma Mustapha, ina mai tabbatar ma so ake ka samu matsala kaɗan a ce an cire ka daga takara an kawo Mustapha. Kuma da amma ku 'yan aƙida haka kuke. Wannan tsarin Ogan Boye, kaga dai tsarin da ake harkar Kwankwasiya ta koma harka ta family issue. To kai ma ka zo ka haɗa kai ga mu masoyanka na jam'iyyar APC, domin mu soyayya ce ta sa, domin kai baka sani ba wallahi ban san ka ba, soyayya ce ta sa in dai zan yi magana akan tsarin Kwankwasiya sai na tausaya ma, saboda na ga irin maƙudan kuɗaɗen da ka sa akan harkar nan. Ka bar tsarin nan ka koma tsarin gidan Sanata Barau, ka da jam'iyyar APC ka zo ka taimaki al'umma da kai.
Kada a ce hamayya ce ta siyasa ta sa za ku mai da ƙaramin abu babba ku ta wato ku rura wutar rikici a wancan tsagi.
Ba wani rikici, mu a matsayin mu na wakilan al'umma wanda idan ka ji mu a harkar media harka ce ta al'umma ta kawo mu. Muna mai tabbatar ma wannan tsari da aka ɗauko a tsarin jam'iyyar masu kayan gwari tsari ne na ban dariya. 'Yan aƙida ku ci gaba, an ce ku je ku ci gaba da riƙe aƙidar ku kenan, amma gwamnati sai ɗan gata. Domin Mustapha nan ba abin da ya tsarin Kwankwasiya. Wai sai ka ji mutum ai babansa ya taimaki, ai shi yayi gwamna. To da kai gwamna, su wa'yancan ƴaƴansu da ƴaƴan gwamnonin da suka yanzu ɗan gidan Ganduje irin su Abba Ganduje, duk inda muka yi a kamfen ɗin Ganduje Gawuna da ko lokacin Ganduje da shi muka yi motar maɗe da su.
Kuma yanzu dan sun zo sun yi sha'anin siyasa ko an taimake siyasa, sai a zo a challenge din su. Shi Mustapha a zo a gaya mana tun da aka fara siyasa me wacce gudunmawa yayi a siyasa, me wacce gudunmawa ya ba a tsarin siyasa. Kawai tsabga ce aka saito Mustapha, za a cire Abba a sa Mustapha, za a rama kura aniyarta. Abba kai taka tsantsan, yi sa muke ce ka fitar da ƙungiya ma Abba tsaya da kafarka.
To an ce ai ku a wacce gwamnatin taku abinda kuka yi tuwo na mai na ne duk kuka zubo naku a ciki, shi kuma wannan ana ganin kamar cancanta ce ta sa har ma wannan kujera ta kira shi.
To wannan tuwo na miya na ma aka yi tuwo da miya, tuwo na miya na, domin Kwankwasa shi ya Abba, Abba shi ya Mustapha, ko in ce Kwankwasa ya Abba ya Mustapha, kuma alamu ne na cewa Mustapha zai handin oba a tsarin Kwankwasiya da Abba, domin me dama suna cewa ɗaya za ka yi, to alamu sun nuna fa ɗayan nan za ka yi. Ko ba a tsarin Kwankwasiya ba, dama mu jam'iyyar APC mun shirya maka, to ka shirya ƙalubale a cikin tsarinka, domin yanzu Abba shi Mustapha zai zo ya gina gidansa. Ala somu mun hauka aka ce zub da ya wuto an fara, kuma dama daɗi na da gobe saurin zuwa. Ogan ɓoye ka fita daga tsarin Kwankwasiya, ka ga dai abin da aka fara a tsarin ku na Kwankwasiya. Kai a matsayinka wanda ka kashe tsarin Kwankwasiya kuɗi, ka taimaki tsarin Kwankwasiya a harkar matasa, lokacin da aka ce Abba ya nasara a kotu, da aka taro Abba tun daga Kaduna, irin matasan da ka jawo ka taimake su, duk tsarin da aka fito a wannan lokacin babu wanda ya fito da matasanka. Yau ba a bai da kai kujerarka ba, kwamishina mai katobara an mai da sunansa a cikin kunshin kwamishinoni, wanda abin da ya fi naka, amma an mai da shi saboda su yan lele ne. Kai kuma da yake kai aƙida ka sa a gaba, kuɗinka ne da kuɗinka kake yi, an mai da kai ka ci gaba da sa kuɗinka. Ina mai baka shawara ka ƙara sa naira ɗayan ka a tsarin Kwankwasiya, domin billahi al'azim ba za su taimake ka ba. Muddin ka ci gaba da sa mu a matsayin mu na masoyan ka, za mu gurfanar da kai a gaban kotu, a gaban kuliya, akan dole dole ma sai ka bar tsarin Kwankwasiya, domin ya halatta mu a matsayin mu na masoyanka mu kai ƙararka, domin mai ƙaunar ka ce ta sa muke ma wannan abu.
Amma wasu na ganin cewa wai fargabar wannan kujera za ta yi muku nisa, shi yasa kuka zo da wannan lissafi kuka canza shi, duba da idan ana ganin idan Abban ya gama wata ɗan Kwankwason shi ne zai zo ya ɗora.
To wa za ta yi wa nisa? Ai Abba ɗaya zai yi a tsarin Kwankwasiya. Idan an ba Mustapha kuma wanda jam'iyyar mu ta APC ta tsayar, mu tatta mai takun mai dukan sakwara irin na siyasarsa, domin me wannan tsarin da ake bi a yanzu a Kwankwasiya kowa ya ji da kunnen al'umma da bakin mai girma zababben gwamnan ya ce manya ba amana, ƙananu ba amana. To yanzu a tsarin an ce ba mai amana, waye ya zama mai amana kenan? Jam'iyyar da babu mai amana shi za a zo a ci gaba da al'ummar jihar Kano masu amana, a zo a ce masana su amana ne za su ci gaba da mulkarsu. Gwamnan kotu da shi ya faɗa a tsarin nan na rabon abinci da aka yi, ya ce abin ne yana bani mamaki, manya ba amana, yara ba amana. Mu sau muke ma mai girma Abba gwamnan kotu ka fito ka gaya mana su waye manyan da ba su da amana. Karatu kai mai harshen da mu, su waye manyan da ba su da amana, ka fito ka gaya al'ummar jihar Kano.